To wannan raunin, babbar tambaya ita ce, shin kuskure ne aka yi ga halittar su ko da gangan Allah ya yi su haka? Wannan muhimmiyar magana ce. Allah ya yi namiji, ya yi mace, ko ba haka ba? Ya yi namiji ƙarfa, ya yi mace da rauni. To da gangan ne Allah ya yi wannan raunin. Saboda me? Saboda wannan raunin shi yake dacewa da abin da Allah yake so gare su. Shi yasa da Allah zai halitta mana mata, sai ɗiba daga cikin jikinmu. Wa khalaqa minha zauja. Wani bature ya ce wai mijin ne aka halitta, bai san siga ta Larabawa ba. Min nafsin wahida. To a wace gaba ce Allah ta'ala ya halicci mata cikin jikinmu? Karkatattu kuke, an halicce ku daga haƙarƙari, bauɗe ta sama tafi karkata, ana ganin kamar illa ce. Halittar mata daga haƙarƙari da manufa ne. Kowa ya dafa ƙirjinsa, ya tambayi kansa, ina zuciyarsa, ina hantarsa, ina ƙoda, ina saifa? A karmakallawa duk kayan cikin da ka injimin naka gaba ɗaya. Saboda haka suke babakere a kai. To mata su ne security na al'umma. Don haka sai Allah ta'ala da gangan su da karkata. Wannan karkatar ita take da amfani da su. Daga cikin raunin da suke da shi yasa suna da son jiki. Kai kuma so kake duk lokacin da kace mata ta zabura ta yi, suna da son jiki. Sannan duk da yake wani mai hikima yana cewa jaka biyu suke zuwa da ita a gida, ɗaya tana da jela, kun san jela ai, ko bari mu amfani da yaren zamani, jaka biyu, ɗaya mai zip, ɗaya mara zip. Sai ta jefa wannan murnar a cikin jaka wacce ba ta da zip. In aka yi biki gidansu ka ɗauko kuɗi 1000, ran da baƙuwa ta shigo mai talla yarinya kaka, ran da aka bugo maka waya ba kai wayar a gabanta ba, ka tashi ka koma falo kana waya, shi ma za ta jefa. Don haka kafin wani lokaci duk alherin da kake tamanta, wannan sharrin kuma ta ɓoye. Don haka rana guda za ta zazzage maka shi. Don haka idan lokaci ya yi sai ta yi suɓul da baka, ta ce ni ka sake ni, in ma ka isa, in haifaffe kake ga iyayenka, ka sake ni. Shi kuma yawa da to shi kenan, tun da kin ce in sake ki, tafi. A ce ta rauni da Allah halicce ta da ita. Da yawa mutum da ta ce a sake ta, ana sakinta sai ta fashe da kuka. Wata mata ce ta ɗauku jaririnta ta zura da gudu ko da ta je. So in baka fahimci ɗabi'ar mace ba, za ka wahala, za ka wahalar da kanka. Shi yasa namiji kai ne mai gida, amma su suke da Allah tabaraka ta'ala a Alƙur'ani duk wa'inda ya yi magana game da matansu gare su ya ba da gidajen, har da annabawa, har da sarakuna, har da attajirai, har da malamai. A suratu Yusuf Allah ya ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha. A gidan annabi ma ce Allah ya wa qarna fi buyutikunna wazkurna ma yutla fi buyutikunna. Kai mijin da ma ya saki matarsa saki na kome, saki na farko ko na biyu, Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihin, kar ku fidda su daga gidajensu. Ka sake ta ma Allah ya ce gidanta ne. To don haka tana da ikon ta yi yanga a gidanta, abin da suke so su sa, abin da kake so, abin da za su dafa a ci, zaɓin su ne. Wace irin miya za a yi, wani irin girki za a yi, yau ma dai menene za a yi, ya kamata zan sirrin su ne. Sai ka buɗe kwano, sa suturar da kake so, don kai ake sama. Don haka in kana da mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, kai ne za ka ɗauke ta ku je shopping mall, Ko ku je kasuwa ku zaɓi irin wanda kai kake so. In kana so ba sai ka tafi da ita ba, ka je ka so, kana da mata uku, sai ka so da blue da green da ja. Saboda me? Ai malam ya faɗa, su ma kansu sutura ne. Akwai fara, akwai baka, akwai doguwa, akwai kakkaura, akwai siririya. So kowace akwai abin da in ta sashi zai maka kyau. Sai ka ce to ke Ladi, ke ki ɗauki ja, saboda baka ce, jan zai fi dacewa da ita. Akwai baki, bakar atamfa, sai ka ce ke kuma Narba, ki ɗauki wannan, saboda ita ko fara ce, in ta sa bakin zai mata kyau. Ita kuma na ya buzuwa buzuwa ce haka, saboda haka sai a ce ta sa kore. Wankan tarwaɗa ko? A'a, ba wannan kalan da ke nufi ba ni, ba wannan kalan nake nufi ba. So abin da nake so in ce, akwai ɗabi'unsu da hal Allah ta'ala ne cikin halittarsa, cikin ikonsa ya halicce su da su. Su kuma maza, abin da ya kamata su sani gare mu babba shine cewa mu fa Allah ya yi mu don mu yi mulki. Kuma wannan in ba su yadda suka miƙa wuya ba, su suna cikin matsala. Shi yasa annabin Allah ɗaya ɗaya 100,000 da 20,000 da 4,000 aka yi, babu mace guda a cikinsu. Ko akwai mace? Ku kawo min ba annabi ya guda. Manzanni mursalai 313. Allah ya mu don mu yi mulki. Don haka muna da jin kai. Mace dukawa kaɗan za ta samu kan mijinta, ba sai ta je wurin boka ba, ba sai ta je tana neman laƙani ba, ba sai ta je tana ba da kuɗin addu'a ba. In dai za ta yarda cewa shi ne mai gida, ita ke biye da shi, ta yi tarainiya da shi, ta nuna masa ƙauna, ta yi masa rarrashi, ya yi laifi ta ce sori. To in za ta yi wannan, babu shakka za ta zauna lafiya. Idan aka samu matsala, namiji ya yi ƙoƙari ya gano ɗabi'ar mace, ya sa hikima wajen magance ta, kada ya gartsatsa, kada ya mata hawan heda. Akwai da yawa solutions, hanyoyi na magance matsalar mace wanda babu zagi ciki, babu duka ciki, babu cin mutunci a ciki. A littafi na Abokin Fira, na ji ana karanta Duniya Makaranta a Bauchi sosai ko? Amma ba kwa karanta Abokin Fira. Abokin Fira ya fi Duniya Makaranta daɗi, saboda labarai ne kuma masu ma'ana, masu darasi. A cikin na ɗaya ko na biyu akwai labarin wacce ta tozarta mijinta tana amarya. Kuma kun san amarya 'yar gata ce ko? Ta yi girki na farko ya ji daɗi, ta yi na biyu ya ji daɗi, a na uku sai ya ce to zai gayyato abokansa, kuma sai ya faɗa mata. Ita kuma saboda ƙuruciya da sagarta da rauni na mace, sai ta kwanta ta yi bacci har aka yi kiran magariba, har ya iso da abokansa tana bacci. To da rana ta yi sha'awar kunu, ta dafa ta sha, kuma ta rage ta sa flask. To haka da ya zo da baƙi ya aje falo, sai ya shigo ya tada ita, ya aka yi, ina abinci? Ta ce wallahi ni kunu kawai na dafa. Ta ce kunu? Ta ce kunu nake sha'awa. Ya ji kunya ko bai ji kunya ba? To in kai ne, ya za ka magance wannan matsala? Sai ya ce babu komi. Ya je ma abokansa dabara, ya je restaurant ya ci abincinsa. Safiya ta yi, ta ce baka kawo biredi ba, duk daga kayan ta ce ai kunu za a sha. Sai suka sha kunu. Can ƙarfe 11 zai fita, ta ce baka ba da kuɗin cefane ba. Ya ce a kunu ma za a sha. Ya tafi ya dawo da yamma, ta ce ina ban ganka da tumatur da nama? Ya ce ai kunu za a sha. Da aka kwana biyu ana shan kunu, sai ta sulale ta yi gidansu. Sai baban ta ya bugo masa waya, ya ce ya aka yi kai har amarya ta isa fara zuwa gida ne? Ya ce baba wallahi ban san ta tafi ba. Ya ce to me yake faruwa? Ya ce kaji kaji yadda aka yi. Sai ce to kwantar da hankalinka. Sai zo gida ya sami uwarta, ya ce to yau fa kunu za a sha.
Waye gari aka sake shan kunu, aka jera wasu kwana 2 ana shan kunu. Ai ba wanda ya san sanda ta sulale ta dawo gida ta bashi haƙuri. Da Allah, wannan bai fi zagi da duka da cin mutunci ba? So yana da kyau namiji ya riƙa la'akari da ɗabi'ar mace, banda duka, banda zagi, banda cin mutunci, banda ƙauracewa a wajen gida. Allah ya ce fa'izuhunna ko wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in atana lakum fala tabghu alaihinna sabila. Don haka ƙauracewa ma ka bar gidan ba a yarda ba, kai ko ɗakin ba a yarda ba, juya fuskar ka gabas kawai. Tana ƙoƙarin ka dawo kana ƙiyawa, wannan ya isa. Sannan kada a shigar da maƙwabta cikin rigima. Wani fa yana faɗa da iyalansa duk unguwa sai an sani. Banda shigar da iyaye, banda bari 'ya'ya su sani. Sannan kada a yi saurin yanke hukunci, saboda idan aka yi saurin yanke hukunci labudda za a yi da na sani. Kara makalla na ga ka abin nan da.
Yan uwana, na tabbata wannan laccan ta zo muku.